Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Ɗaruruwan makarantun boko ne aka rufe a yankunan da ke fama da matsalar tsaro a jamhuriyar Nijar. Ganin yadda matakin ya tilasta wa dubban ɗalibai zaman gida, ya sa mahukuntan ƙasar buɗe wasu cibiyoyin musamman a jihar Tilaberi domin 'ya'yan mutanen da suka ƙaurace wa matsugunansu sanadiyar aika-aikar 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Dr. Rabiu Usman shine ministan ilimi a nan Nijar.
Ya shahi yaro 57,610 a cikin faɗin ƙasa duka. Difa makarantu tara suka rufe, Maraɗi 11, Tawa 64, ita Tilaberi 610. Kenan a jimilce in aka ɗauka a cikin faɗin ƙasa duka 758 makarantu da suka rufe. Ta shahi ɗalibai 72,981. Yaro yancin shi ne ya samu inda za a yi karatu. Kaga shi ne gwamnati ta ɗauki matattakai don su koma yin karatunsu kamar yadda yake.
Sakataren ƙungiyar malaman makaranta ta Sinan, Malam Isuhu Arzika, ya yaba da wannan mataki da ya ce abu ne da suka jima suna jiran ganinsa.
Matsayinmu na ƙungiyar malaman makaranta da sun ka goya mana baya, sai mu ce alhamdulillah tunda an fara. Gwamma a fara ko yaushe ne da duka duka a ce ba a yi din ba. Kenan in wani wajen abinci ne, in wani wajen wurin kwanta ne, in mine ne, dole sai an kawo musu tallafi. Abu na biyu shine dole sai an bi malaman makaranta ƙwararri waɗanda a ƙaramin lokaci za su iya bayar da ilimin da za su samu su cima 'yan uwansu.
Batun tsaro a irin waɗannan wurare wani abu ne da ya kamata a mai da hankali a kansa, in ji Malam Isuhu.
Su waɗannan 'yan ta'adda babu abin da suka jin daɗin kai hari kamar lakwal. Su dole sai an aza jami'an tsaro masu makamai na gaskiya yanda ɗan ta'adda ko ya yi hauka bai gwamayen wurin nan.
Mahukunta na ba da tabbacin ɗaukan dukkan matakan da suka dace domin ɗorewar karatun yara a waɗannan cibiyoyi.
Ba ko ina ake buɗe su ba, sai da inda aka tabbata akwai tsaro wurin nan ne ake buɗe su. Yanzu kamar Walam wuri ne a tsare nan, babu wani shakku wanda za a ce akwai matsala da za ta faru. Uwaye da hukumai duka kowa ya kawo nashi ƙoƙari.
Ana sa ran faɗaɗa wannan shiri domin samar da cibiyoyin karatun yara a nan gaba kaɗan a jihohin Difa da Tawa da Maraɗi, inda aka rufe makarantun boko da dama yayin da dubban mutane suka tsere daga matsugunansu sakamakon tashin hankalin 'yan ta'adda da na 'yan bindiga.